Guda huɗu shi ne sanin sauran yayi nan. Sai ya kawo hadisan dukan su, sai ya ci kawai ɗabi'u guda huɗu, kawo wayar guda wanda ke ɗauke da wannan, sai ya ƙyale ya kawo shi. Kuma haka ɗin ne, ɗabi'u ne guda ko wata can hadisi da aka mana a mukarrar tauhid, wannan littafin na shidda, ruwayoyi ne aka kawo guda biyu, wanda sifofin da aka kawo sifofi guda biyu a guda ne. Allah ya tabbata. To ga bambanci, malam ya kawo bambance bambance guda huɗu wanda ke tsakanin babban munafici da kuma ƙaramin munafici. Malam ya ce awwalan, bambanci na farko tsakanin babban munafici da ƙarami: inna nifaq al-akbara yukhriju min al-milla. Lallai munafici babba yana fitarwa daga addinin musulunci. Wan nifaq al-asghara la yukhriju min al-milla. Shi ko munafici ƙarami bai fitarwa daga musulunci. Kaga bambanci. Saniya, bambanci na biyu tsakanin babban munafici da ƙarami: inna nifaq al-akbar, lalle munafici babba, ikhtilafu sirri wal ana wal alaniyati fil i'tiqad, shine sabawar koye da bayyane, fil i'tiqad, a zuci, a kudurin zuci. To wannan babban munafici kenan. Da zarar koyanka, zuciyarka, abin da ka kudurta wa manufofinka sun sha bamban da abin da ake ji a bakin ko abin da kake aiki da gabanka, zuciyarka ba haka ne take ba. A addini abin da kake zahiri daban, ranka daban. An samu matsala, mutum munafiki ne babba, mutum kafiri. To wannan kenan. Sai ce wannan nifaqal asghar, shi ko munafici ƙarami shine abin nan ikhtilafu sirri wal anani wal a'laniyati fil a'mali dunal i'tiqad. Kaga shi ko munafici ƙarami shine sabawa koye da bayyane, amma ga ayyuka, banda me, banda abinci, wurin ayyuka ake samu. Salisa, bambanci na uku: inna nifaq al-akbar la yasduru min mu'min. Lalle munafici babba to baya abin nan, baya fitowa, baya kukuwa daga wa? Daga mu'mini. Duk wanda mu'mini ne da gaskiya yana da imani na ƙwarai, to ba za a samu munafici ba tare shi. Waɗancan ɗabi'u guda shida da muka yi wancan satin, ba a samun mumini na gari tare da su, ba a samu. Wanda duk ka gani tare da su, to imani ne da ban. Wa amma nifaqul asghar faqad yasduru min al-mu'min. Amma munafiki, abin nan, munafici ƙarami, to wannan yana iya fitowa, yana iya samuwa, yana iya fitowa ga mu'min. Kana iya samun mutum mu'mini ne yana kana iya samun mutum mu'mini ne yana cin amana, kana iya samun mutum mu'mini ne yana alƙawari ya saba, kana iya samun mutum mu'mini ne in aka yi faɗa da shi sai ya fajici, ya yi mutum ƙage, ya yi mutum ƙazai. Illa dai da kaga irin wannan mumini akwai matsala tare da shi. In ya haɗa su duka huɗu, to duka shi ƙaramin munafiki ne da yi. Allah ya kai. Rabi'a, bambanci na huɗu: inna nifaq al-akbar fil ghalibi la yakunu sahibu. Lallai munafici babba fil ghalib, so da yawa, la yakunu sahibu, ma'abucin shi baya wanda haka nan wuya ne don abin gare yake ba a sani ba da kai abin gai a yi mai wa'azi, a yi mai wa'azi, abin gare yake shi yana jin kaya duk ga da sai ka annabi ya ce wala bi shi mai mutane ba su waye ba ne, kuɗi ba su da abin yi, ba su da mulki, abin samu sha ɗari ko da shi ka banga wallahi manzo Allah ce ina yi kamar na aye mutum zai yi daga lafiya ka ce kai ɓangaren manzo Allah ya ce wallahi bai yi ba, bai wani haka ne don ya sani za a yi mace sai ya bashi a rai. To don shi da wuya wanda ke da waɗannan abin da wanda babban munafici ya haɗu da rai, to yana da wuya, ana iya samun mutum da amma dai wuya ne yadda malamai su. Allah ya kare. Sai malam ya ce wa amma nifaqul asghar walau taba faqad tulifa fi qabuli tawbatihi inda al-hakim. Malam ya ce walau taba, ko da shi ya tuba, faqad tulifa fi qabuli tawbatihi, Malamai sun saɓani game da karɓar tubarsa inda fajin a wurin shi. Malamai suna saɓani, anya mai wanda aka sani da munafici babba zai tuba? To in ya tuba, wasu malamai na ganin a karɓa, suna ganin ba ba. Kawai mutane su ci gaba da mu'amala da shi da abin nan da suka sani ya bayyana gare su. In har ya tuba da gaske, Allah ya sani, kiyama kiyama za a tuba sai za ta amfani tsakanin shi da Ubangiji. Amma dai ba a sake sake ya tsakiya, ba a yi haka, ba a sake sake ya tsakiya, ba a cuta ma mumini a ramin guda sun ba a yi da wani ya nuna ma ɗabi'a ta shi kaza ne, kun ja layi ma za a tafi gaba ɗaya, ba a sake ka sake zarawa a sake cuta kai wanda sabin da kake yi. Allah ya kare. Malamai sun saɓani game da wannan. Malam ya ce bi khilafin nifaq al-asghar, sabanin munafici ƙarami. Fa inna sahibahu qad yatubu ila Allah, ma'abucin shi yana iya tuba zuwa ga Allah. Fa yatubu Allahu alaihi, sai Allah madaukakin sarki ya karɓi shi kuma ya zama ya bai. Ai kaga mutum na iya tuba daga ƙarya kuma ya zama shi kenan. Mutum na iya tuba daga cin amana ya zama ya bari. Mutum na iya tuba daga sabon alƙawari ya zan ya bari. Mutum na iya tuba daga yi wa mutane ƙage in faɗa ya haɗu kuma ya zan ya bari. Amma ya ce abin da annabi ya da shi bai yi ba, wannan gare ba, amma sani ba balle abin ya damai har ya ce to ba wanda sani kudu kudu ta dai aka yi shi. Wani munafiki ne tsintsa, Allah ya ma shi ka bari ke. Wani munafiki ne tsintsa ya shi ka ɗage wani munafiki ne tsintsa ya fi ka kashe ma addini kuɗi. Wani munafiki ne tsintsa ya fi ka ba addini lokaci ana buƙatar a je a zauna a cikin ko ba komai ka kashe ba don ya ji ina aka fito kuma ina za a. To kaga ba a gane wannan. Bale ma a ce a ce mai kaza, a ce mai kaza, a ce mai kaza, sai dai a ga bai shi a ga Allah. To gani alamu ko bai sa a yi tuƙi a cikin mutane ai wani kaza ne. Sai dai su masu lura sai su ja layi su san irin mu'amalar da suke yi da irin waɗannan da irin inda ake barin su shiga da irin abin da ake barin su sani wanda ba a bari su sani. Haka musulmai ke zama a cikin natsuwa da lura. In shugaba ya ji bai natsu, shugaba a addini bai natsu da wani da yana da ɗari yana ganin akwai kaza kaza, to wasu abubuwan za a ji wani wani sirri ne sai dai a sanar da mutane a kuma sai a akwai abin da ake a wasu. Ko da zai a tsara shi munafiki ko munafikan sai dai su ga abin tsaye kawai an yi an tsari shi ke to ka je ka fito duniya ka wuce wuri. Allah ya kare. Sai ma.